Jama'a masu kallon gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin Barka da Sallah. Shirin Barka da Sallah shiri ne da hukumar gidan talabijin ta Hausa Bakwai TV ta ɗauki nauyin a kawo muku. A halin yanzu muna tare da babban bakonmu, wato famanan sakatare na ma'aikatar agency, Alhaji Muhammad Sani Audu Wamakko. Ranka ya daɗe, muna yi maka barka da zuwa a cikin shirin, kuma muna yi maka barka da sallah. Da kuma takaitaccen tarihin.
Wato, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana dai Muhammad Sani Audu, wanda an kafi sani da Sani Audu Wamakko. Kuma an haife ni a garin Wamakko shekara ta 1966. Na yi firamare a nan, na yi sakandare a GTC Bakura, da digirin farko da digiri na biyu na yi su a Usman Danfodiyo University. Kusan dai na fara aiki shekara wajen 32 da suka wuce. So ina kan hanyar aji aiki kenan. Wannan kusan shi ne.
Ranka ya daɗe, kamar a matsayinka na shugaba kuma wanda ya ga jiya ya ga yau, ya kake kallon kamar bambanci na wannan shekara ta sallah da kuma shekarar da ta gabata?
To, bambanci kam ai ba a rasa kowace shekara. Illa dai sai mu ce dai alhamdulillah. Ita rayuwa duk mutum ya waye gari ya gan shi wata safiya sai shi gode ma Allah. Amma abubuwa kam ba kamar da ba. Yanzu mutane yanzu son kuɗi ya shigo su sosai. Duk abin da mutum yake da shi gani yake bai isa shi. Ga da yaro sai ka yi mai kala ta yi guda, shi kenan an yi mai ɗinkin sallah. Yanzu yaro sai ka zo ka yi mai kala biyu ko kala uku shi ka gane sallah ake ciki. 'Yan yawon sallah duk wanda ya hita, wani ma ba su asusu sai ran sallah. Yanzu ko ka yi asusun baka tara ka sa kuɗi ciki, in ba dai a ci abinci ba a abin nan. Kuma gaskiya wannan yana da alaƙa dai da ɗan talaucin da ya yi ma mutane yawa. Wannan gaskiya shi ya kawo
To ranka ya daɗe, matsala ya aka ce matsalar tsadar rayuwa, kana ganin shekarar da ta gabata da wannan shekarar, wace shekara aka fi samun walwala ta ga al'umma na sallah?
Ai ko bara ta hi. A yanzu abubuwan sai dai mu ta roƙon Allah, don kusan ko shi za ka ji an ce bara, in ji Bahaushe ya ce ko tuna bara bai ji daɗin bana ba. Walwala kam gaskiya za a ce bara ta hi. Abin da muka roƙon Allah, Allah ya sa baɗi ta hi bana. Sannan kuma mu gyara halayenmu duka, muna son wannan gyara. Amma dai walwala kam gaskiya, ko ku da 'yan jarida in kun ka zagaya za ku ga cewa hatta da ɗinke-ɗinken da aka yi ba a haɗawa da bara. Wanda ya sa shadda ta 10,000 bara, to in ya sa ta 5,000 bana ya fi. Wannan kuma yana da alaƙa da yanayin rayuwa da tsadar rayuwa da ake ce da tsadar abinci. Da sallah duk a ce babu isasshen abinci, ai akwai matsala. An hito azumi, wani ma gani yake ƙara bashi wuce azumi. To ga tsadar abinci, duk abin da ka sani wanda na more ma rayuwa ne, wannan shekara ya yi tsada, ya tashi ƙwarar gaske. Duk abin da ka sai naira 1,000 bara, to bana sai ka sai shi naira 1,500 ko 1,700. Haka da rayuwa.
Kenan dai akwai bambanci sosai na
Akwai bambanci sosai, sosai ko sosai, akwai bambanci sosai.
Kana ga kiraye-kirayen da malaman addini ka yi da sarakuna da shugabanni cewa a sassauko da kayayyaki ta ɓangaren 'yan kasuwa, kana ganin an samu sassauci wannan shekara ko kuma a'a, kamar shekarar da ta gabata an yi sassauci bisa ga wannan shekara?
Ai 'yan kasuwan ne aka bar wasu mutane kangararru. Yanzu ba a jin kira. Domin ka zo da ka ce Allah ya ce, Annabi ya ce, wani ma za ka ji ya ce, a to sai shi bibbiɗa. A yanzu ko a ce ga kayan masarufi irin waɗanda aka buɗe baki da su wurin shan ruwa, irin kankana, irin kankana za ka je an ce maka kololon kankana guda naira 1,000. Abarba ma in baka hattara ba da gwanda baka iya sayan su. Wannan kuma ba komi ba ne, ba wai babu kayan ba ne. A'a, yanayin rayuwa ce ta 'yan kasuwa. Wani shi gare shi wannan lokacin ne kawai zai samu. Bari ki gani yanzu, da zarar azumin nan ya wuce, insha Allah, ba dai yau mun yi sallah ba, to da nan zuwa sati guda ku bayar ku gani, za ku ga kaya sun ɗan fara saukowa. Saboda wannan yanayi ce ta rayuwar 'Yan kasuwanmu musamman na nan jihar Sokoto.
Kenan ba su ji kira-kiran da
Ba ina su ji kira-kira ba. Ai ga abokan zaman mu nan kiristoci, yau in an ka ce Kirsimeti ta yi kusa, za ka ga sun ce sun rage kashi 10 cikin 100 ko kashi 20 cikin 100, kuma da ka te wurin sayan abun nan wallahi haka shike. Kin ga sun sassafta. To mu namu a'a, yanzu ne suka ganin za su samu. Saboda haka masifa, maganar ragowa ba ta taso ba. Wallahi malamai na bakin ƙoƙarin su. Illa kawai rayuwa ce ta 'yan kasuwanmu wanda sai dai mu ce Allah ya sauka kuma Allah ya shirya da mu gaba ɗaya.
Masha Allah, ranka ya daɗe, aka dawo ta ɓangaren iyaye maza. Ka san akwai waɗanda ka ba yaran su irin babura, motoci lokacin sallah su yi amfani da wannan damar su tai suna guje-gujen da bai dace ba. Wani kira za ka yi ga waɗannan iyayen maza ke yin wannan abu ranar sallah?
To wannan gaskiya ba so ba ne. Kaɗa rayuwar yaro ne cikin hatsari ƙwarar gaske. Wallahi ba so ba ne. Kuma duk wanda ya ganin ai lokacin yaro ne, to ya bari ya gani. Ai Bahaushe ya ce geza tun tana ɗanyarta ka lanƙwasa ta. Ta kangare, to kata wurin lanƙwasa na karewa za ta yi. Nan anguwar da muke zaune, 500 Housing Estate ɗin da aka sani da Bafra Estate. Muna ɗaya daga cikin shiyoyin da aka wannan guje-guje. Kuma a can baya an ma ya kashe mana yara wurin guje-guje, sannan gaba ɗayan su ɗiyan manya ne, babu ɗan talaka ko da ciki. Dole sai da mun kawo tashi tsaye da hukumar 'yan sanda da sojoji da immigration da civil defense. Wallahi har prison yard aka tura nan suka tare titin gaba ɗaya. To shekara 2 ko 3 da sun ka wuce, shekara 2 da sun ka wuce an bayyana wannan guje-guje. Wannan za ka ga yaro ya taho yini ɗaya ya cinye tayoyin mota. Amma inda abin yake da haushi, in kuma yaro ya yi karo ya ɓanna mota, to in ya je gidan sai a mai faɗa. Kaga kenan wato motar ma ta hi rayuwar mutum. So gaskiya ni ban ɗauke so ba, kuma ba so ba ne. In fact, duk ƙaramin yaro ma bai kamata a bashi mota a ce mu da mun ka taso har ni shekara 20 ko 20 da wani abu ban iya mota ba, kuma akwai mota gidanmu. Ban sam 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 ba a ko gwada mijinta. Illa dai ina za a kai mu a ɗauke mu a kai mu mu dawo. Amma har ni shekara 20 da wani abu ban iya mota ba. Kuma ban damu ba. Kuma har ni shekara 20 daidai ban iya mashin ba. Sai daga baya. Amma na iya keke. Babban abin da uba zai sai ma yaron shi ga wannan lokacin ita kwama ya keke. Kuma da an sai ma ita an abin nan. To amma yanzu ga an ɗauki Peugeot ko wata A wallahi suna ɓata yaran su sosai ko.
Iyayen yanzu kenan suna ɓata yaran su.
Sosai kuma. Za a ba mutum mota a bashi, kuma a bashi dumbucin kuɗi da wani abu ya lalace je kasa.
Wani jan hankali za ka yi to ga iyayen waɗannan yaran?
Eh to, jan hankalin da zan yi, su iyayen nan su ɗan tsaya su yi tunani tsakaninsu da Allah, sadda suna yara haka nasu iyaye suka kula da su ko ko yaya? In ba haka ba ne, to wace irin soyayya ce ta kai ga har mutum zai yi amfani da dukiyar shi ya jefa rayuwar ɗan shi cikin hatsari? Because ni na san duk wanda ya shekara 50, wallahi ba haka an ka tarbiyyantar da shi ba. Sannan mafi yawancin wani kan faɗa ma ɗiyana, in ba da tarbiyyar da na sani ga kakanninku, na samu ga kakanninku ba, ba ku so ma a nuna ni a ce ni ababanku. Wannan tarbiyyar da na samu ga kakanninku, to ita ka sa har kuna takama da cewa ni ababanku, kuma alhamdulillah tarbiyyar ta yi amfani. Da nakan ce musu in nace zan tarbiyyantar da ku yanzu sosai kamar da sun kai, za ku kan ba su. Amma duk da haka nan dole ne mutum ya kula.
Za a kwatanta.
Ka ƙi naka, in ji mutane, duniya ta so shi. Ka so shi, duniya ta ƙi shi. Saboda haka wannan kira ga uwaye a yi hattara. Ba rayuwa ba san za ta kasancewa. Kana iya uba ya saurin mutuwa ya ban ma ƙasa ga mugun abu. So a kula, ba wai so ba ne. Ba wanda zai haifi yaro ce bai so shi. Babu, ba gaskiya ba ne. So duk wanda ya haifa, tarbiyyantar da yaro tukuna, ba shi ilimi, sannan a za shi ga wata sana'a inda shi da kai ne zai samo ma kai ne naira 5. Wanda ya ka tashi ya yi karatun boko, ya iya sarrafa naira 100 ta koma 150, alhamdulillah. Can ya yi kuɗi ya ce wanda ya kaso zai yi da abin shi, shi ya nema. Amma yaro ba karatu yadda ya kamata, sannan babu sana'a, babu komi, a yi ce yana yin wanda ya kaso, to da ƙarshe fa za a gwada ba su.
Insha Allah, ranka ya daɗe, aka dawo ta ɓangaren iyaye mata.
Akwai su kuma kisan suna amfani, iyaye mata su suke kula da yara mata su da suke cikin gida. To yaran mata suna ana amfani da wannan dama na zuwa irin barka da sallah wurin yan uwa. Iyaye za su je barka da sallah suna zuwa ɗakin samari, wani jan hankali za ka yi ga iyaye?
A wato malama, lokaci ya canza. Kun san wani lokaci da farko ga tambayoyi kuna kun ɗan bambancin da da yanzu. Ga da in yara sun kace za su yawon sallah, uwaye ba su da fargaba. Sun san da cewa lalle wurin yawon sallah nan za su kuma canza su. In ma har wani saurayi ya musu magana ko abin za ka ji sun ce ka zo gidanmu. To ga yanzu rayuwa ta sa kwaɗayi na abin duniya, kuɗi, anko, wani buki da sauransu, don na ɗaya daga cikin abubuwan da sun ka canza rayuwar yara. Sannan uwaye mata, to ga yanzu kila ita ma tsohuwa ce wadda take da shekaru. Lokacin da ta taso tana budurwa, abin ga da ta bari ya tana yi, shin ita an barta ta yi shi nata lokacin nata samartaka? In ba a barta ba, to me yasa ta canza abin yanzu? Ko tana ganin wani so ne ka a takura ma yarinya?
Ranka dai akwai iyayen da ba su san cewa yaran in sun je barka da sallah ba su san cewa suna jayewa zuwa wurin samari ba, amma kana ganin wani mataki ya kamata su ɗauka don su tabbatar da yaran nan sun tafi inda sun kace musu sun tafi?
Wato akwai wani abu wato na karanci psychology. Duk yaron da ya bar gidana ya tafi ya dawo, yanayin shi da zai shigo min zai sa yarinya ta hita yawon sallah ne. Abinda uwa za ta tunani ko da ta samo kila bai wuce 700, dubu 500. Sai ga yarinya ta dawo da kuɗi 10,000. An ce kin taki sa'a, wace sa'a, ina ta samu 10,000? Ta lissafa ya ce ta samu dubu nan goma. Don haka ai wance ta samu sa'a, ta 10,000. Kuma murna aka yi.
Gaskiya.
Maimakon a binciki shin dubun nan goma ya ta yi ta sami, sannan ba ita ta je yawon sallan ba. Kenan dukkan group ɗin sun ka yawon sallah sun samu dubu goma goma. Ya sun kai sun ka samu dubu goma goma? To kin ga waye ko ya kamata su bincika. In yarinya ta dawo wani yanayin ta canza, lahiya, me ka faruwa? Kala yanzu ma dai ai yawon sallah kusan yana son shi koma hatsari. Yana da kyau uwaye mata su sani. Muna cikin wani yanayi, sace-sacen yara ko ba a ɗauke ta gaba ɗaya ba, ana ɗauke tun ɗan lokaci a sako ta. To irin wanganan yaro ya tashi da wata anguwa yanzu zuwa wata anguwa ba tare da yarkiya ba, gaskiya na da hatsari. Lokaci ya canza, rayuwa ta canza, to dole ne iyaye su yi taka tsantsan. Gaskiya wannan shawara ce ga iyayen yara, a yi taka tsantsan, mu rage kwaɗayi, mu rage son abin duniya, kuma mu roƙi Allah, Allah ya shirya mu da ɗiyanmu.
Masha Allah, wurin kai ɗaya akwai samari waɗanda su kuma za ki ga sun fita sai su yi amfani da damar sallah ki ga sun tafi wurin kilif waɗanda bai dace ba na harkar shaye-shaye ko zama majalisa wadda bata dace ba wadda nan da za a ɗauki wata tabi'a. Su kuma samarin wani jan hankali za ka yi gare su?
Wallahi wato malama, ai ina ganin wannan kusan kamar shi a hitinan da ake cikin yanzu. Shaye-shaye kam sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah ya sauka. Tabbas inda duk samari 10 sun fita, to yana da wuya a wace abun nan in dai ba wurin karatu addini ba ne, a wace abun nan la'ana Allah ko ta mala'iku shi ba. Shaye-shaye kusan yanzu da a ce za ku zagaya nan shiyar ku bi yan titin ga babban titin ga da jirgi amfani da shi da za ku ga alamu haka. Ko dai ku ga kwalabe an yasuwa ko wasu takardu nuna abu an yasuwa. To wannan kuma zan yi kira da masu kemis kemis da masu famasi da su ji tsoron Allah. Sayan mu da mutum magani, musamman wanda an kasan yana bugar da mutum ko yana canza rayuwar mutum ba tare da takardar asibiti ba, to haramun ne ga dokar Najeriya. Kuma muna fatan Allah shi kai mu lokacin da wannan doka za ta ci gaba da aiki sosai sosai. Amma dai samari yanzu sai dai mu ce Allah ya sauka. Kuma yana kira ga uwaye, kowane mutum ya san abokin ɗan shi, wane ne abokin ɗan shi. Da zaran wai kaga akwai matsala, to da a ji babbar kunya ƙara a ji ƙaramar kunya, ka raba shi da yaron nan. Ba na ba ne. Duk kaga yaron kana yawo tare da wani yaro, ko da ko ɗan ɗan wanka ne ko ɗan ɗan ƙaninka, raba su da shi. To ɓacin ran zai yi sauƙi. Don ba a raba ba, to za a samu babban ɓacin rai nan gaba. Amma Sannan a rage ba yara kuɗi. Yaro in kuɗi sun kai mai yawa cikin aljihu fa, ya rasa abin da zai yi, to zai faɗa cikin wani yanayi, ko dai shaye-shayen nan, ko tara 'yan mata, ko wani abu dai wanda bai dace ba. Yaro ƙarami ba shi ya biɗo ba, bai san da aka biɗo ba, ka ɗauki 40,000, 30,000 ka ba shi yasa cikin aljihu, kuma ka ba shi don me? Don ya kashe. Kuma dole sai ya kashe su. So wurin kashe su ɗin nan ana iya samun saɓani da ya kamata a kashe su a faɗa cikin wata hanyar da bata dace ba. So gaskiya nan kam da uwaye maza da iyaye mata da jama'a na gari suna da ƙwarar gaske. Allah kai mu wani lokaci wanda maƙwabci zai ga ɗan maƙwabcin shi na abin da bai dace ba shi kasa yi mishi magana. Saboda me? Saboda kada maƙwabcin nan ya yi faɗa don me zai taɓa mai ɗa.
Ya ga laifi ne.
Ya ga laifi ne. So wani lokaci ne kawai Allah kai mu sai dai mu ta hankuri. Wanda adda ilimin sanin lamarin rayuwa, wannan shi sai shi ƙoƙari. Wanda yake ganin a ai yaro ne, lokacin shi ne a bashi, to yana cikin hatsari, ya sa yaro na cikin hatsari. Yaro lokacin shi kam shine shi nemi ilimi.
Gaskiya.
In ya nemi ilimi, to daga baya in ya samu kuɗi ya yi nashi lokacin. Amma yaron duk da bai shekara ga yanzu ga duk wanda bai shekara 30 ba zuwa 40 bai ma kamata a bar shi kaɗai ba. Da ko yaro da an yi mai aure da shekara 18. Mu lokacin da muna da an kai muna aure, gonaki an ka ba mu. Je ka ci da matarka da kanka. Kuma horo ne, kuma horon nan ya yi amfani ƙwarar gaske. Kuma an ka tsaya dole sai mun yi karatu. Kuma Allah ya sa mun kai shi, kuma alhamdulillah an ci amfani shi. So babu abun da adda amfani irin uwaye su tsaya su tabbatar da yara sun yi karatu, sun samu ilimi, sun samu sana'a. Komi shegantaka yaro in ya yi karatun nan ya samu ilimi, to ko da shi ɗani ne, wallahi wata ran zai gano, shi da kai ne zai gane abin da yake ba daidai yake ba. To amma yaro ya tashi ba ilimin addini, ba ilimin boko, kuma ka sa cikin kuɗi ba na Allah sauka.
Babu yadda za ka yi da shi. Ranka ya daɗe, daga ƙarshe wani fatan, wani barka da sallah za ka yi ga al'umman ka na jihar Sokoto da kuma Najeriya baki ɗaya?
To ina yi ma al'ummar jihar Sokoto, shugabanninmu na addini, na sarauta da na gwamnati da sauran jama'a gaba ɗaya barka da sallah. Muna fata kurakuren da muka yi baya Allah ya gafarta mana su. Azumin da mun kai kuma yau mun ka sallace, Allah shi karɓi ibadan mu, ya sa mu zama cikin nasara, Allah ya sa kuma muna cikin ‘yantattu da Allah zai ‘yanta. Ina kuma ƙara kira da jama'a don Allah a kula, a zanka karatun halin rayuwa. Rayuwa fa duk ta lalace, to akwai hannun mutum a ciki. Kowa ya san abin da ya kamata, kowa ya san abin da bai kamata ba. Kar mu bari son zuciya ya kaɗa mu cikin hatsari. Wa'annan fitintunu da suka faruwa, mu roƙi Allah. Mafi yawa ko ga shugabanni, Allah ya ce daidai yanayin rayuwarku daidai shugabannin zan ba ku. So ko shugabannin mu ba ɓacin su ba ɓata lokaci ne. A to yanzu in ka ba mutum abu ya sai san maka kai shi wuce ₦1,000 in ya tafi wurin sai suwa sai ya sa 1,100. Ko kuma ka zo kai kana da naka laifi kana ɓacin shugaba, a zo wata rana aza ka wurin sai ka yi abin da ya hina shi. So ba magana ɓaci ba ne, maganar mu ji tsoron Allah. Mu koma ma Allah, mu roƙe shi sauƙin waɗannan lamura da muke ciki. Kowa ya san irin hatsarin da muke ciki da lamuran da muke ciki na sace-sacen mutane, kashe mutane ba gaira ba dalili, satar dabbobi da sauransu. Wani abu ne na Ubangiji, duk lokacin da aka zubar da jini na salihai, jini na bayan Allah ba gaira ba dalili, to a jira hitin da za ta biyo ba. Lokaci na kusa kenan. Wannan muna roƙon Allah ya kawo mana sauƙi. Wanda ke cikin wannan lamari, Ubangiji Allah ya shirya da su. In ba masu shirya ba ne, kangararru ne, Allah shi yi muna maganin su kamar yadda ya maganin Fir'auna da sauran miyagun kafirai da an kai. Muna
Jama'a masu kallon mu duka-duka a nan za mu ja mu wannan shirin labule. A madadin ni da na shirya na gabatar, wato Rashida Abubakar Tambuwal, nake cewa mu'assalam.